Dala na ci gaba da rikirkitowa a Najeriya. An samu arangama tsakanin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a Libya. Farashin man fetur ya doshi Naira 800 a wasu jihohin Najeriya. Google zai horas da mata da matasan Najeriya 20,000.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane
Kanun labaran kenan. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da kuma jin cikakkun labaran tare da ni Aisha Mustapha Gusau. Farashin dala na ci gaba da faɗuwa a kasuwannin canjin kuɗaɗe a Najeriya daga Naira 940 zuwa Naira 990 a safiyar Laraba, kamar yadda bayanan da majiyarmu ta samu daga kasuwannin canji a birnin Lagos da ke kudancin ƙasar suka nuna. Bayanan sun nuna cewa a safiyar jiya Talata an sayar da dala kan Naira 940, da yamma kuma ta faɗi zuwa Naira 927 a kasuwannin canji a Lagos. Wannan na zuwa ne bayan ganawar da muƙaddashin gwamnan Babban Bankin ƙasar Folasade Shonubi ya yi da Shugaba Bola Tinubu a ranar Litinin a fadarsa da ke Abuja, kan yadda za a farfaɗo da darajar Naira. A kasuwannin canji na Abuja kuma a safiyar Laraba dalar ta faɗi zuwa Naira 900, inda a safiyar Talata aka sayar da ita kan Naira 947, da dare kuma ta sauka zuwa Naira 910. Haka ma Kano da ke arewacin ƙasar, bayanai daga kasuwannin canji na nuna cewa dalar ta faɗi daga Naira 946 a safiyar jiya Talata zuwa Naira 900 a safiyar yau Laraba. A daren jiya dalar ta fara sauka a kasuwannin canjin Kano, inda ta sauka zuwa Naira 927. Wannan lamarin na nuna cewa darajar kuɗin Naira ta fara farfaɗowa a ƙasar nan. Majiyar likitoci a Libya ta ruwaito cewa an samu arangama tsakanin wasu manyan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a birnin Tripoli da ba sa ga maciji da juna, inda aƙalla mutum 27 suka mutu tare da jikkata sama da wasu 100. Rikicin ya ɓarke ne tsakaninsu a daren Laraba, bayan jami'an tsaron sun yi awon gaba da kwamandan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin, kodayake an sake shi daga bisani. Ɓarkewar sabon rikicin ya sake tayar da zaune tsaye a Tripoli, babban birnin Libya, bayan watanni da aka shafe cikin kwanciyar hankali. A shekarar 2020 ne aka cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin, amma ba ta iya ɗorewa ba. Bayanai daga Najeriya na cewa farashin litar man fetur ya kai Naira 650 a jihohin Borno da Oyo da kuma Delta. Ƙarin da ke zuwa daidai lokacin da dillalan man fetur na ƙasa suka sanar da cewa nan ba da jimawa ba za a fara sayar da man tsakanin Naira 680 zuwa Naira 720, iƙirarin da kamfanin NNPC ya musanta. Har yanzu dai ƙasar na ci gaba da zuba wa ƙungiyoyin ƙwadago idanu don ganin irin matakin da za ta ɗauka kan tashin farashin kayayyaki da kuma yadda gwamnatin ƙasar ta nuna halin ko-in-kula game da mawuyacin halin da 'yan Najeriya ke ciki. A farkon makon da ya ƙare ne dillalan man fetur ɗin suka ce akwai alamun da ke nuna cewa farashin man, musamman a arewacin ƙasar nan, zai tasamma Naira 800, musamman saboda tsadar kuɗin da suke biya wajen kawo shi. A cewarsu, a yanzu suna biyan aƙalla Naira 340 ko ma fiye da haka A tsakanin kuɗin dakon man fetur kan kowace lita. Wannan bayanai na dillalan man fetur ɗin tuni ya fara jefa razani a zukatan 'yan ƙasa, sai dai sun ɗan sami sauƙi da jin cewar hakan ba zai yiwu ba daga kamfanin man fetur na NNPC. To sai dai da alamu batun na dillalan man fetur ɗin ya fara tabbata, la'akari da yadda aka wayi gari da ganin ƙarin dare ɗaya na wasu jihohi. Kamfanin Google ya sanar da shirin ba wa mata da matasan Najeriya 20,000 horo don ƙwarewa a fasahohin dijital iri daban-daban. Matakin wani yunƙuri ne na tallafa wa aniyar gwamnatin ƙasar wajen samar da ayyukan yi miliyan 1 a fannonin fasahohin dijital na zamani. Kamfanin na Amurka ya kuma ce zai ba da tallafin dala miliyan 1 ga Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan tattaunawar da daraktan Google a Afirka ta Yamma, Olumide Balogun, da mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima a Abuja. Kashim Shettiman ya ce gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta shirya tallafawa matasa domin su baje kolin fasahohinsu domin ci gaban wannan fannin a ƙasa. A wani jawabi da shugaban ƙasar ya gabatarwa 'yan Najeriya mako 2 da suka wuce, Bola Ahmed Tinubu ya alƙawarta samarwa matasa miliyan 1 ayyukan yi, musamman ma a ɓangarorin fasahohin zamani. To duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad. Aisha Mustapha Gusau ke cewa mu kasance lafiya.